Jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na bitar labarun ƙarshen mako wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin da rediyo na Standard Voice da ke garin Kaduna. A wannan satin dai muna, wato shi dai wannan shiri ainihin muna kawo muku ne bitar abubuwan da suka faru, muhimman labaru da suka faru a makon da ya wuce, sannan kuma mai sharhi a kansu. Saboda haka kaɗan daga cikin abubuwan da za mu tattauna a wannan makon sun haɗa da rikicin haraji wanda shugaban ƙasa ya kai majalisa suka amince da shi, aka kuma fara samun cece kuce a kansa. Wannan ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya matuƙa da gaske, kuma za mu yi sharhi a kansa in Allah ya yarda. Sannan za mu dubi rigimar tsohon ministan shari'a lokacin marigayi Buhari, wato Malami kenan. Za mu duba ainihin rikicinsa wanda har ya kai shi ga EFCC sun damƙe shi, sun kai shi kotu, da irin cece kucen da aka yi da sauran abubuwan da suke faruwa game da shi wannan sabata juyata. Sa'an nan za mu duba harin da Trump ya kawo Najeriya, ko kuma harin da ainihin muka samu labarin cewa zai sake kawowa bayan wancan harin da ya kawo na farko. To shin menene wannan ke nufi? Shin ita wannan ƙasa Najeriya tamu ba ta da 'yancin kanta ne ko kuma me yake faruwa? Za mu samu ainihin bayani, za ku ji bayani da ainihin za mu kawo muku da kuma sharhin da za mu kawo muku akan wannan maudu'i. Sannan za mu duba rikicin siyasar Rivers. Wannan siyasa ce tsakanin Nyesom Wike, tsohon gwamnan jihar Rivers, da kuma Siminalayi Fubara, wanda ainihin shine gwamnan da ke ci a halin yanzu. Za mu duba ainihin rikicin likitocin Najeriya wanda muka samu labarin cewa za a fara shi nan ba ɗan lokaci mai tsawo ba. Muna ganin kila wannan satin za su fara ainihin yajin aiki kan wasu bukatunsu da suke nema, idan lokaci ya bamu dama kenan. A wannan makon muna tare da Malam Ibrahim Dosara, wanda da ni da shi ne za mu duba waɗannan maudu'ai sannan kuma mai sharhi a kansu. Sunana Musa Alhaji Muhammad. Ranka ya daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka dai Malam Musa, masu kallon mu barkamu da warhaka.
Maudu'i na farko da za mu fara duba shine rikicin haraji. Rikicin harajin nan ya biyo bayan an fara samun cece kuce ne kan rikicin haraji tun lokacin da mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, ya taro da ainihin gwamnoni wanda ke su suka taru suka haɗa majalisar tattalin arziki na ƙasa. Tun daga lokacin ya ba su labarin cewa ga abin da shugaban ƙasa Bola Tinubu, irin harajin, tsarin haraji, sabon tsarin haraji da yake so ya kawo. Daga nan suka yi taro, suka ga basu gamsu da wannan abun ba. Suka ce to su sun nuna rashin goyon bayan su ga wannan abu. Shugaban ƙasa ya ce to duk wanda ke da ƙorafi ya kai gaba. Suka zo suka zauna, wani tudu wani gangare. Aka zo suka ce daga baya suka ce sun amince, an musu bayani, sun amince da wannan abu. Aka zo aka kawo majalisa, dokar na majalisa, aka sa mata hannu, majalisa suka yi taron su, suka ce suka abin da tattauna, aka sa mata hannu. Bayan an maida ma shugaban ƙasa ya sa hannu, suka ce a'a, 'yan majalisa suka ce to ai ba abin da suka amince da shi ba kenan. Saboda haka wannan abu ya jawo cece kuce, 'yan ƙasa kuma aka nuna musu, suka gane cewa ai wannan haraji ma ta duk wannan bala'i su zai damu kansu zai dawo. Shin ya ka kalli wannan ainihin haraji da kuma irin bayanin da kake samu?
Na'am, yawa masu kallon mu barkanmu da warhaka, kamar yadda na ce ɗazu. Ita wannan sabuwar doka haraji, gaskiya ne makon da ya gabata tana daga cikin muhimman labaran da suka ɗauki hankalin 'yan Najeriya matuƙa. Saboda 'yan majalisa sun jawo hankalin gwamnatin tarayya cewa wato dokokin da suka tsara ma ita wannan doka suka ba gwamnati domin ta sa hannu, ba ita ba ce aka samu hannu kuma aka tabbatar da ita a matsayin doka. An yi gyare-gyare a cikin tsarin da su 'yan majalisa sun kai. Saboda haka wannan ya janyo kace na ce da cece kuce tsakanin 'yan majalisar da ita gwamnatin tarayya da kuma ainihin 'yan Najeriya kansu. Domin kamar yadda ka ce, ita wannan sabuwar doka haraji doka ce mai tsanani ƙwarai da gaske, wadda kuma ta zo a daidai lokacin da 'yan Najeriya suna fuskantar matsi ko kuma matsatsi na tattalin arziki. Mutane wasunsu da kyar suke samu su ci abinci so biyu a yini. Wasunsu da kyar suke samu su ci so uku a yini. Wasunsu ma ba sa samu ko da so ɗaya a yini, face sun yi ta murɗe-murɗe da dubaru. To wannan doka da ta faɗo a daidai wannan lokaci shine yasa 'yan Najeriya suka ji zafi, suka ji lalle gwamnati bata kyauta musu ba, kuma suke ganin cewar 'yan majalisun su da suka zaɓa su je majalisun tarayya ba su kyauta musu ba, domin sun kawo wannan sabuwar doka wadda za ta kuntata musu, wadda za ta hana su sakewa da jin daɗin rayuwarsu. Wannan shine makasudin da yasa aka samu wannan cece kuce. To babban cece kucen shine na 'yan majalisa sun ce su dokar da suka tsara ba ita bace aka samu hannu, domin akwai abubuwa da suka cire daga cikin dokar, amma da aka zo sa mata hannu, aka zo wato tabbatar da ita a sa ta cikin abin da ake kira gazette da Turanci, to an sa dukkan waɗannan abubuwan da su 'yan majalisa suka cire. Kuma tsarin wannan doka tsari ne wanda ya tanadi cewar bankuna za su caji kuɗi daga waɗanda suke ajiya, za su caji kuɗi daga kamfuna, za su caji kuɗi daga dukkan wani asusu da ake ajiya a banki. Kuma cajin da za su yi caji ne mai tsananin gaske. Sannan kuma za a ba da wato dama ga gwamnati, ko kuma gwamnati ta ba kanta dama cewar duk wanda ya ƙi biya, to za a hukunta shi hukunci mai tsanani. Sannan kuma babu wani wuri inda wani zai tafi ya kai ƙara akan wannan doka ko an yi mashi ba daidai ba. Ma'ana babu kotun da za ta karɓi koke daga wanda aka yi ma ba daidai ba akan wannan haraji, face wani kwamiti ko kuma wata sabuwar hukuma da za su kafa wadda ita ce za ta saurari koke-koken jama'a. To maganar ita ce, yaushe ne wannan sabuwar hukuma ko sabuwar kotun tafi da gidanka da za a kafa don wannan haraji za ta kula da haƙƙin talaka? Sannan ya za a yi talaka ma ya kai ga wannan hukuma don ya kai ƙara idan an zalunci?
Kamar yadda na ce, wasu bayanai da suke fitowa ma, an ce sai ka biya wasu kuɗi ma tukuna sannan har za ka iya, sai ka biya wasu kuɗi sannan ka shigar da ƙaranka kotu. To ban sani ba, kaga ko wannan magana, kaga in ta kasance haka, to kaga akwai matsala.
Kaga talaka zai sha baƙar wahala. Domin talaka a Najeriya musamman bai san haƙƙinsa ba, ba a yi ƙoƙari aka ilmar da talaka ya san haƙƙinsa ba, ba a ilmantar da talaka yadda zai ja haƙƙin shi ba. Saboda haka za a yi ta yin abubuwan da za su cutata ma talaka. Kuma gaskiya arewacin Najeriya shine wannan doka za ta fi ƙuntata mawa. Shi yasa ka ga mutane suna ta cece kuce da kuma tofin alawadai akan wannan sabuwar doka, kuma suna kira ga 'yan majalisunsu da su tashi tsaye su tabbatar da cewar ita wannan doka wadda ba ita bace suka amince da ita, ba a aiwatar da ita ba. To babbar magana ita ce an riga an yi gazetting, wato an riga an tabbatar da ita wannan doka, kuma canza ta wani babban abu ne don sai an sake sabon salo na komawa majalisa domin a sake yin bitarta. Wannan shine dalilin da yake ciki. Kuma fata na shine ita gwamnatin tarayya za ta saurari talaka, za ta dubi halin da talaka yake ciki, musamman a arewacin Najeriya, inda rashin, ko kuma in ce rashin tsaro ya ɗaiɗaita tattalin arzikin yankin, ga masu wato 'yan bindiga, ga masu garkuwa da mutane, kuma an hana manoma su yi noma a gonakinsu saboda wannan rashin tsaro, domin mutum ya tafi gona bai san abin da zai iya kai ya dawo ba. Saboda haka mutanen arewacin Najeriya suna cikin wani mawuyacin hali. Wannan doka za ta ƙara gurgunta tattalin arzikinsu, za ta ƙara gurgunta wato jin daɗin talaka. To sai dai ita gwamnatin tarayya ɗin ta ce harajin da za a ɗiba daga wannan zai ba da dama a ƙara ma gwamnonin jihohi wato irin kuɗaɗen shigar da suke karɓa ninkin ba ninki. To amma Malam Musa, ai abin da za a la'akari da shi a nan shine ai gwamnonin ko yanzu da ake an ninka musu albashin, wane irin abu ne suka yi ma talaka wanda talaka ya ji sanyi, ya san cewar wato ƙarin kuɗin farashin man fetur da aka yi ya samu sa'ida?
Face wahala da talaka ya shiga ciki.
Ranka da ka duba, ai ko shi shugaban kasa ya yi magana, ya ce ku tuhumi gwamnoninku saboda irin kuɗaɗen da nake basu.
Eh, to ai kaga kuma zai ƙara basu kuɗi.
kuma zai ƙara an taya musu waɗannan
Saboda haka shi ya kamata a ce gwamnatin tarayya ce za ta hukunta gwamnoni, domin talaka ba zai iya hukunta gwamna ba. Sannan kuma kar ka manta, ko a ce talaka ya ce shi idan zaɓe ya zo zai zaɓi wanda yake ganin zai kyautata mashi, to waɗannan mutane da suka rigaya suka shiga gaban mutane, gwamnonin nan da manyan masu faɗa aji na ƙasar nan, ba za su bari talaka ya yi zaɓin shi ba. Domin za su bi ko ta wace irin hanya, ta ba da kuɗi ne, ta sayan ƙuri'a ne, ta gallazawa ne, ta cilastawa talaka ne ya zaɓi wanda su suke so, ba wanda talakan yake so ba. Saboda haka al'amari ne na wannan ƙasar, Alhaji, sai addu'a. Amin.
Dai ina ganin mun ɗan yi ma wannan, wato shi wannan maudu'i, ya mishi abin bayani sosai. Wanda fata cewa masu kallon mu sun fahimci ainihin abin da ake ciki kuma sun karu daga ainihin bayanin da kai. Saboda abubuwan suna da yawa. Yanzu za mu shiga cikin maudu'i na biyu, shine rigimar Malami, tsohon ministan shari'a. Labarai suna ta zuwa cewa tun daga lokacin da aka kama Malami, tun daga lokacin da ya ce zai takara gwamnan jihar Kebbi, tun daga kuma shi ainihin shi gwamnan Kebbi, shi gwamna ne daga jam'iyyar ainihin ita mai ci, gwamnati mai ci yanzu ta APC. To tun daga lokacin aka fara mishi bita da kulli, zan iya cewa koko aka kama shi, aka kama mai ɗakin shi, aka kama ɗan shi, aka gurfanar da su. Bayan an sun sha an tsare su kuma aka hana su fita waje. Bayan nan muka samu labarin cewa an yi belin su akan wasu kuɗaɗe masu yawa. To yanzu haka magana da ake yi, akwai wasu kadarorinsa fiye da 50 wanda aka ce 57 wanda gwamnati ta ce Za ta ƙwace.
57. za ta ƙwace.
Shin me ya ja wannan? Ainihin nuna kwaɗayinsa a fili ya jawo gwamnati ta fara mishi wannan bita da kullin, koko menene ainihin ke lulluɓe cikin wannan al'amari?
To, da farko dai zan ce wannan bita da kulli da aka yi mashi ba daidai ba ne, because ko kuma in ce saboda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba kowane ɗan adam 'yancin walwala da sakewa da faɗin albarkacin bakinsa da kuma shiga kowace irin ƙungiya da yake so ya shiga domin gudanar da rayuwarsa, muddin dai abin nan bai saba wa kundin tsarin mulkin dokar ƙasa ba. To, babban maganan ita ce shi Abubakar Malami, tsohon ministan shari'a na Najeriya, ya yi, in ce ya yi izgili, ya yi ganganci, domin Najeriya ƙasa ce wadda kowa ya san tarihin kowa, kowa ya san yadda mutane suke rayuwa. Shi ya shiga gwamnati ta tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi, kuma ya samu babbar dama a cikin wannan gwamnati. Duk abin da ya samu, wala Allah ta haram ce, wala Allah ta halacce, babu wanda ya damu da shi. To ya kamata a ce ya shiga taitayinsa, sanin cewar su ma a lokacin da suke mulki sun yi bita da kulli ga waɗansu mutane da suka yi irin wannan rashin gaskiya da ake tuhumarsu. Saboda haka shi Abubakar Malami ya mallaki ƙaddarori kamar yadda ka ji yanzu an ce ƙadara 57, wanda kuɗinsu ya yi sama da biliyan 200. To, shin Abubakar Malami me ya yi ya samu wannan kuɗi da ya sai waɗannan ƙaddarori? Kasuwanci ya yi wanda kuma ya haramta ya yi shi a lokacin da yana riƙe da madafan iko na gwamnati? Ko ina ne ya je ya samu waɗannan kuɗi da ya sai waɗannan ƙaddarori? Saboda haka kowa ya san cewar lokacin da Abubakar Malami ya shiga gwamnati bai da waɗannan ƙaddarori. Kuma dokar ƙasa ta ce kamin ka shiga gwamnati to ka yi bayanin kadarorin da ka mallaka. Idan ka sauka gwamnati ka yi bayanin kadarorin da ka mallaka. To idan da Abubakar Malami zai yi bayanin kadarorin da ya mallaka kamin ya shiga gwamnati da kuma kadarorin da ya mallaka bayan da ya sauka da gwamnati, za ka isko cewar Bai kamata ya mallaki waɗannan kadarorin da ake magana har guda 57 ba, wanda gwamnatin tarayyar Najeriya za ta ƙwace ko kuma ta bada kotu ta bada umarnin a ƙwace su. Saboda haka da a ce ya sha jinin jikinsa, bai ɗauko rigima da gwamnatin jihar Kebbi da kuma gwamnatin tarayya ba, wanda ka san ya shiga jam'iyyar wato ADC, wadda ita ce yake son ya yi takarar gwamna.
ADC.
To ya yi sauri. Wannan abin ya nuna maitar shi da wuri, domin da shi mutumi ne wanda yake da dubara, da ya yi kwance abin shi, bai nuna wani kuzari ko kwaɗayi ba har sai lokacin da ya kamata ya nuna. To wannan shiga sauri da ya yi ita ce ta ja mashi wannan matsala, wadda ya sa gwamnatin jihar Kebbi ta sa masa ido, ya sa gwamnatin tarayya ta sa masa ido. Don haka ake yi mashi wannan bita da kullin, wanda kuma idan aka buɗe shi a faifai a zahiri, ba bita da kulli ba ne. Dokar ƙasa ta tanadi a bincike shi, a hukunta shi idan an same shi da laifi. Don haka shi babban lauyan Najeriya ne, kuma ya riƙe mukamin mai ministan shari'a na Najeriya, ya san doka, ya san abin da daidai, ya san abin da ba daidai ba. Don haka mutane da dama za su ga laifin shi Abubakar Malami bisa ga fito na fiton da ya yi da gwamnatin tarayya tun da wuri. Wato ya fidda maitarsa tun da wuri, bai bari har aka kai wani ɗan lokaci ba. Kuma mutanen nan sun ƙyale shi duk da zarge-zargen da ake mashi, sun ƙyale shi, ba su ce komi ba, amma kuma ya fito yana takalarsu. Saboda haka shi ya jawo abin da aka yi masa. Kuma fatana a nan shine hukuma za ta yi bincike na tsakani da Allah, ta tabbatar da cewar in hukunci ya kama shi a hukunta shi, in kuma hukunci bai kamace shi ba, to ya kamata a rabu da shi, bai kamata a hukunta shi ba. Kuma waɗannan kadarori da ita gwamnatin tarayya ta ce a ƙwace, dole ne tana da hujja akan waɗannan kadarori, domin in ba ta da hujja ba za ta ce, ko kuma kotu ba za ta ce a ƙwace waɗannan kadarorin ba, domin an yi bincike an gano cewar watakila ba ya mallake su bane akan haƙƙinsa. Saboda haka dokar ƙasa dole ta yi aiki a kan shi kamar yadda ya sani a matsayin shi na wanda ya riƙe mukamin ministan shari'a, wanda kuma ya yi fama da irin waɗannan matsaloli a kai. Ka san ana zarginsa da cewar kuɗaɗen da aka ce Abacha ya ɗiba, aka yi zargin Abacha ya ɗiba ya kai ƙasashen waje, kuma aka ce an maido da su Najeriya, ana zargin shi ya yi handama da babakere a ciki, ana zargin shi da aikata wani laifi wajen dawowa da waɗannan kuɗaɗen. Sannan waɗannan kadarori da mallaka a Abuja da Kaduna da Kano da birnin Kebbi, duk ana ganin cewar ƙaddarori ne waɗanda hankali baya ɗaukar cewa mutumin da ya riƙe minista shekara 8 ya mallake su, in dai ana maganar bin doka da ƙa'ida ta ƙasa. Yawa. To wannan shine.
Na mu duba harin da Trump ya kawo Najeriya wasu makonni da suka wuce. Kuma satin da ya wuce muka ji an sake cewa zai sake kawo hari, saboda ya ce ana musguna ma a Kiristoci. Shin wai ranka ya daɗe, me Trump yake nema a ƙasar nan ne?
To, da farko dai abin da ya tado da shi wannan magana ta zai sake kawo hari a Najeriya, magana ce wadda shi Trump, idan baka manta ba, ya kai hari a ƙasar Venezuela, inda ya kama shugaban ƙasar, ya kuma Maduro, ya kuma kai shi kotu a ƙasar Amurka. Yana zargin shi da cewa shi ɗan ta'adda ne na miyagun ƙwayoyi, wanda ita kuma wannan ya saba ma doka da ka'idojin mulkin Amurka, kasancewa su makwabta. To, a wannan wato tambayoyi da ake mashi, in ji New York Times, New York Times ta yi mashi tambayoyi, ya ce ai aka tambaye shi maganan me yasa kuma gashi ya kai hari a Najeriya. Ya ce eh, ko gobe zai ƙara kawo hari a Najeriya muddin dai an ci gaba da kai ma Kiristoci hari a Najeriya. To aka ce mashi, to amma ai Musulmi ne aka fi kai ma hari A Najeriya fiye da Kiristoci. Ya ce a'a, bai yadda ba, ya yadda dai ana kai ma Musulmai hari, amma dai Kiristoci ne suka fi shan wahala, su aka fi musgunawa ma. Saboda haka zai kawo ko gobe idan ba a daina kisan Kiristoci ba a Najeriya, to zai sake kawo ma Najeriya hari. Idan za ka iya tunawa kuma, akwai wato gudunmuwa da shi Trump ya kawo ta ko dala miliyan 500 ne. Ya ce amma daga dala miliyan 500 ɗin nan, Kiristoci su za a ba dala miliyan 200 ne ko 300, tsakanin haka dai. To kaga wannan ya nuna shi Trump bai yi ma 'yan Najeriya adalci ba. Domin idan za ka yi tunawa, tsarin mulki na ƙasa ya ba kowane ɗan adam 'yancin walwala da sakewa da faɗin albarkacin bakin shi, kuma ya ba shi dama, ko kai Musulmi ne ka yi addininka, ko kai Kirista ne ka yi addininka, hatta ma wanda bai da addini yana da dama daidai da kowane ɗan Najeriya. To ya kamata a ce Trump ya tsaya ya nazarci ainihin tsarin Najeriya, ya fahimci damar da kowane ɗan ƙasa yake da ita kamin ya yi wannan katsalandan. Idan za ka iya tunawa, ainihi waɗannan wasu ne suka yi gaba-gaba wajen ganin cewar sun zuga wutar a rikita tare da hargitsa kwanciyar hankali da ci gaban Najeriya saboda wata manufa da suke da ita ta daban. To, babban matsalar ita ce Trump, idan muka duba za mu ga cewar shi fa ba wai Najeriya kaɗai ba ce. Mutum ne wanda bai ma yi imani da dokokin ƙasa da ƙasa ba. Domin idan za ka iya tunawa, bayan da aka yi yaƙin duniya na ɗai, ko kuma da aka gama yaƙin duniya na uku, an fito da wani sabon tsari na hidda hukumomi da za su kula da mulkin ƙasa da ƙasa, mulkin duniya. Akwai wato Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai kuma Majalisar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai kuma Kotun Duniya, akwai kuma wata ƙungiya da ake kira NATO. Waɗannan su ne lokacin da aka gama yaƙin duniya na uku aka zauna aka yi sharhi, aka ce to su ne za su kula da haƙƙin ƙasa da ƙasa, su ne za su kula da haƙƙoƙin kowace gwamnati, su ne za su kula da haƙƙoƙin kowace ƙasa, na cewa za ta iya gudanar da mulkinta, za ta iya kare mutanenta, za ta iya kuma tabbatar da cewar haƙƙoƙin mutanenta an kare su. To, amma yanzu abin da Trump ya yi ya nuna cewar shi bai yarda da wannan tsari na duniya da aka yi ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa, domin shi ya faɗa ma da bakinsa, ni na ji ya ce shi bai yarda da duk wani tsari na duniya ba. Abin da ya yarda da tsari a bi gaskiya, ko da gwamnatin da ba tashi ba ce, ko kuma ko ba gwamnatin Amurka ba ce, kuma ko ba gwamnatin makwabtansa ba ne, idan ƙasa tana wato musguna ma 'yan ƙasarta, to zai shiga ya nemo ma 'yan ƙasa haƙoƙansu. Wanda yake kaga ya fita hurumin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta aje shi. Sannan kuma ba daidai ba ne a ce shi ya hangi wata ƙasa a matsayin ƙasar da take wato musguna ma 'yan ƙasarta ko kuma tana yin abu ba daidai ba. Amma duk wannan abu, masu sharhin tattalin arziki na duniya suna ganin cewar shi Trump ya ɗauki wannan mataki ne saboda akwai sha'awar da yake da ita ga tattalin arzikin waɗannan ƙasashe da yake neman ya kai ma hari. Alal misali, ita wato abin nan ɗin Venezuela da ya kai ma hari, ai ƙasa ce wacce take da arzikin man fetur fiye da kowace ƙasa ta duniya. Saboda haka yake ganin kasancewar ta kusa da shi, kusa da Amerika, bai dace a ce ƙasar China da ƙasar Rasha suna ƙawance da ita ba, suna cin gajiyar tattalin arzikin. Saboda haka kuma ya ga cewar shi Maduro ya ƙwace lasin-lasin Na masu harkar man fetur 'yan ƙasar Amurka daga ƙasar. Don haka yake ganin cewar bari ya shigo ƙasar Amerika ta yadda ta ga dama da tattalin arzikin na ƙasar ta Venezuela. Wannan shine dalilin ma ya ce akwai wani man fetur da aka kwata, ya ce kuma za a sai da shi, kuma Amurka za ta yi amfani da kuɗin da aka sai da wannan man fetur. Kaga wannan tsabar zalunci ce da shi shugaban ƙasar Amurka yake nema ya kawo a duniya. Kuma mutane masu sharhi na tattalin arziki da diplomasiya da kuma ainihin zamantakewar duniya sun nuna cewar Trump yana neman, ko kuma wannan abin da Trump ke yi zai iya dawowa da yaƙin duniya, so a yaƙin duniya na huɗu. Don haka ya kamata ita Majalisar Ɗinkin Duniya da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar NATO da kuma ainihin kotun duniya su tabbatar da cewar an hukunta Trump. Ai shi tunda yana amfani da ƙarfin iko, ai bai fi ƙarfin ikon wato kotun duniya ba. Kotun duniya za ta iya hukunta shi.
Duk da kai ba lauya ba ne, dama na so maka Maka wannan tambaya.
Yawa. Na'am.
Cewa yanzu ko in ba za ta iya hukunta shi yanzu, bayan ya sauka mulki ba ta iya
Za ta iya hukunta shi ƙwarai da gaske. Ai akwai ƙwarai da gaske, ai akwai shugabannin duniya waɗanda suka yi ba daidai ba, kuma har yanzu suna nan a gidan yari, kuma ita kotun duniya ce ta kai su gidan yari, suna fuskanta. Akwai shugabannin da ita kotun duniya ta ɗaure su kuma har suka mutu a gidan yari. Saboda haka wato idan ya fi ƙarfin kotun a wannan lokaci, to bai fi ƙarfin kotu ba idan ya sauka daga kan mukaminsa. Yawa.
To masu kallon mu, muna fata dai kuna bin mu sannu a hankali domin irin bitan labarin da muke kawo muku na ƙarshen mako. Kuma kamar yadda kuka sani dai muna tare da Malam Ibrahim Dosara ne, wanda shi wato mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, kuma muna tare da shi a cikin wannan zaure na gidan talabijin da rediyo Standard Voice. Ku dakace mu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake dawowa a kashi na biyu na wannan shiri na bitan labarun ƙarshen mako. Malam Ibrahim, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka.
To yanzu bari mu duba rikicin siyasar Rivers.
Rivers. Na'am. To, ita siyasar Rivers, ka san siyasa ce wacce ke da badakala iri daban-daban. Wato, ka san ita jihar Rivers jiha ce wacce take zaune a kan tattalin arzikin Najeriya. Wato ma'ana man fetur na Najeriya, wanda kuma da shi ne Najeriya take tinƙaho.
Haka.
To, siyasar jihar Rivers ta samo asali tun daga su Ken Saro-Wiwa da aka kashe su, wanda wato shugaba Sani Abacha ya hukunta su. Aka yi musu kisan, wato aka yi musu kisa, hukuncin kisa.
Hukuncin kisa, na'am.
Na'am. To, rikicin baya-bayan nan ya samo asali ne kasancewar shi Nyesom Wike, wato ministan tarayya ta Abuja a halin yanzu, wanda kuma tsohon gwamna ne na jihar Rivers, kuma shi ne mai gidan gwamnan da ke ci yanzu, Siminalayi Fubara, wanda shi yake ganin cewar ya san sirrin Fubara, kuma Fubara ya san sirrin shi, domin yaron shi ne. Kuma kasancewar shi yaron shi kuma ya yarda da shi, shine yasa ya kawo shi ya zama gwamnan jihar Rivers. To, ka san ita harkar siyasa, kamar irin yadda mutane za su yi la'akari da shi cewar harka ce ta cin amana. Saboda babu gaskiya a cikinta. 'Yan siyasa suna son zuciya. To in suka yi son zuciya kuma sai Allah ya bi su da aniyarsu, Allah ya kawo wani abu wanda zai sa a samu ɓaraka tsakaninsu. Akasari, duk mutumin da ya kawo ko mataimakin shi ko yaron shi ya sa gwamna ya gaje shi, za ka ga daga ƙarshe an ƙare ta ana faɗa da rikici har na inna lillahi. To wannan matsalar ita ce take faruwa a jihar Rivers. Shi Wike yana son ya mallaki jihar Rivers, ya mallaki gwamnan jihar Rivers, sai abin da yake so a yi Wanda baya so ba za a yi shi ba. Kuma shi dalilin da ya sa ya kafa yaransa a majalisa, ya kafa duk wani mai faɗa a jihar Rivers, a gwamnatin jihar Rivers, yaronsa ne. Face waɗanda suka butulce mashi suka bi shi Fubara ɗin. To yanzu bayan an yi rikici har ta kai ga an sa dokar ta ɓaci a jihar Rivers, kuma an je wajen sulhu domin shi Fubara ya dawo kan karagar mulkinsa, akwai wasu majiyoyi da suka ce ai an yi zaman sulhu kuma an ce shi Fubara ya sa hannu cewa ba zai sake neman kujerar Rivers ba. Tam guda zai yi. Wannan shine bukatar da shi Nyesom Wike ya nema. To tabbacin da babu shine, shin gaskiya ce wannan maganar shi Fubara ya sa hannu cewar ya yarda tam guda zai yi, ko ko shaci faɗi ne ake yi? Domin ba a fito fili fadar shugaban ƙasa ta ba da wannan sanarwa ba, ba a fito fili jam'iyyar APC ko jam'iyyar PDP ta ba da wannan sanarwa ba.
Amma ba ranka dai, ba gani biri ya kama da mutum ya kuma ya dawo APC?
Eh, to ai kaga kamar yadda ni ai kaga gwamnonin da yawa sun dawo APC.
APC.
Ko don ina ganin kusan gwamnoni 30 duk yanzu karkashin jam'iyyar APC suke. Wannan tsari ne na shi shugaba Tinubu wanda ya san dalilin da yasa ya yi haka, wanda kuma ake ta raɗe-raɗi da zargin cewar kuɗi ya basu. Watakila su kuma wasu da suke zargi cewar a'a, an yi masu, an ba su tsoro ne cewa idan ba su dawo ba, wala Allah za a yi amfani da hukumar EFCC ko kuma za a yi amfani da majalisun dokokin jihohinsu a tsige su daga kan mukami. Saboda haka idan haka ɗin ne, kaga za a ce suna kan bakin bindiga ne, shi yasa suke dawowa jam'iyyar ta APC. Wasu kuma sun yi sharhin cewar a'a, jam'iyyar PDP ce take fama da rikici a cikinta, wanda ya sa kowannensu yake ganin idan ya tsaya cikin jam'iyyar PDP din ba zai kai labari ba. Saboda haka suke ta dawowa.
Musamman ma waɗanda suke neman kujera ta biyu.
Yawwa, to saboda haka shi yasa suke ta dawowa jam'iyyar ta APC. Wannan kaji dalilin da yasa wato kamar yadda ka ce biri ya kama da mutum, Fubara ya dawo jam'iyyar APC. Wato idan alkawari ne, to ya cika alkawari na ɗaya. Alkawari na biyu, wato wanda shi ya ƙi cikawa, kamar yadda aka yi zargin cewar ya sa hannu, to shi ne ya ja mashi wannan matsala ta baya-bayan nan cewa 'yan majalisa suna son su tsige shi, kuma sun ce babu hannun Wike a ciki, wanda yake kaga watakila mutane za su yi zargin cewa ba gaskiya ba ne ko kuma gaskiya ne. Allah kaɗai ya san.
Amma ranka dai, baka ganin yanzu kamar gwamnonin APC da suka goyi bayan shi Fubara ɗin, wannan kana ganin ba zai tasiri ba game da ainihin wajen maganar tsige shi?
To ai wato kamar yadda muka faɗa baya, Malam Musa, ita wato tsarin mulki a Najeriya da ƙarfin gwamnatin tarayya wato sukan sa komi. Domin ai kaga lokacin da aka sa dokar ta ɓaci a jihar Rivers, ai gwamnonin sun yi magana, kuma da suka yi magana ba a saurari magana.
A lokacin ai suna PDP ne, ranka da lokacin.
Eh, to ai duk da yake PDP suke, ya kamata a ce shugaban ƙasa ya saurare su domin sun hurumin su ne. Ai akwai ƙungiyar gwamnoni, akwai ƙungiyar gwamnonin Najeriya, akwai ƙungiyar gwamnonin PDP, akwai ƙungiyar gwamnonin APC, wanda yake kowannensu ya yi magana a wannan lokacin, amma kuma gwamnatin tarayya bata saurari wannan koke da suka yi ba. Saboda haka ban yi tsammanin ko yanzu idan gwamno ko kuma da gwamnonin APC suka yi magana, ban yi tsammanin wannan abu ya yi tasiri ba. Domin shi shugaban ƙasa ya san dalilin da ya sa yake yin wasu abubuwa, kuma shi karka manta kujerar shi yake karewa. Saboda haka kamar yadda su ma gwamnoni suke yi, duk wani abu da za su yi, duk wani mataki da za su ɗauka ya tabbatar da cewar sun kare kujerarsu, to za su ɗauke shi. Saboda haka siyasar Najeriya idan ka duba ba wai don talaka ake yin ta ba. Siyasa ce ake yi ta jari hujja. Me zan samu, ko kuma idan na yi asarar mulki na ko gwamnati na, me zai faru da ni? Kamar irin yadda muka bada misali da Malami, ai kaga Malami da ya san cewar za a yi mai wannan kamun kaza kuku, ai kaga da ya ɗauki mataki na kare kanshi tun daga baya. Amma sai ya yi tunanin cewar watakila ya sha, don haka zai iya jayayya da kowa. To kuma kaga abin da ya faru da shi. Saboda haka su ma gwamnonin, idan mutum ya ce zai yi jayayya da gwamnatin tarayya, ba mamaki wani abu ya faru da shi, tunda duk harkar ana zargin babu gaskiya a ciki.
Haka ne.
Yawa. So don haka dole ne gwamnoni idan suka nemi abu suka tura ya ƙi turuwa, dole su ja baya. Wannan shine gaskiya abin.
To ranka dai, bari mu goya wannan maganar da tunda ka kawo rikici tsakanin yaron gida da kuma mai gida.
Da mai gida.
Bari mu kawo, bari mu goya wannan
Maudu'in.
Maudu'in da ainihin abin da ke faruwa ga jihar Kano.
Na'am. Yawa.
Na Kwankwaso da kuma shi gwamna.
Da Abba.
Abba Gida Gida.
Abba Gida Gida. Yawa. To kaga kamar ita rikicin Kano, rikici ne wanda ya faro asali kamar yadda na ce maka, an yi zargin an ba gwamnoni kuɗi, shi yasa suke koma APC. An yi zargin an ba gwamnoni tsoro, shi yasa suke dawowa APC. To idan har kuɗi aka ba Abba Gida Gida don ya dawo APC, ko kuma tsoro aka ba shi don ya dawo APC, to wannan tunani nasa bai yi daidai da tunanin mai gidansa ba, wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin shi Rabi'u Musa Kwankwaso yana ganin cewar ba daidai ba ne a cilasta mashi ya yi siyasar da ba ita bace ba, wadda bai da ra'ayi a kanta. To amma shi kuma Abba Gida Gida yana ganin cewar watakila idan bai bi gwamnatin tarayya ba, watakila zai yi asarar wannan kuɗin da aka ce za a ba gwamnatinsa ko kuma kujerarsa. Don haka ta zame mashi kamar bakin bindiga yake da ya yadda ya koma jam'iyyar APC. Kuma babban matsalar da ya yi shine maimakon ya zo ya zauna da mai gidansa, ya yi mai bayani, mai gidan ya fahimta, ko kuma watakila ya zo ya zauna da mai gidan ya yi mai bayani, amma mai gidan ya ƙi amincewa, wadda ya ce to bari ya yi awon gabansa, wanda yake kamar yadda na ce ma, siyasar rikici ko kuma rikicin siyasa tsakanin mai gida da yaro a Najeriya tamkar ruwan dare ne, saboda duk abubuwan ana zargin babu gaskiya a ciki. Don haka sai Allah ya sa wani rikici tsakanin son zuciyar da aka yi. Wannan shine ainihin abin da ke faruwa. Kuma su mutanen Kano, akasarinsu, musamman 'ya'yan jam'iyyar NNPP, ba su yadda da Abba Gida Gida ya tafi Jam'iyyar APC ba.
APC.
Kuma sun ba da hujjoji masu ɗimbin yawa. Kuma shi karan kanshi Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce idan Abba Gida Gida zai je jam'iyyar APC ne, to ya aje masu kujerarsu, domin kujera ce ta jam'iyyar NNPP. To wannan rikici dai yana nan yana ci gaba da hasguɗa, amma na san daga ƙarshe Abba Gida Gida zai koma jam'iyyar APC. Yawwa, sai dai abin da ka biyo baya, watakila mutanen Kano su yi mai bore lokacin zaɓe, ko kuma watakila ya ci ƙarfinsu, ya nuna masu fa'ida ta komawa jam'iyyar ta APC, mutane su sake zaɓen shi. To Allah kaɗai ya san abin da zai faru a nan gaba. Don haka rikicin mai gida da uban gida a Najeriya, kamar da na ce, tamkar ruwan dare ne. Kowace jiha akwai wannan rikicin. Kuma akasari duk gwamna ya gadi wani, sai an samu matsala tsakani, domin watakila bambancin ra'ayi ko kuma bambancin siyasa ko kuma wani dai abu na rashin jituwa ya faru tsakaninsu. Kamar alal misali abin da ke faruwa a tsakanin Ganduje da kuma shi Kwankwaso. Kamar yadda abin da ke faruwa tsakanin gwamnan Zamfara Dauda Lawal da kuma wanda ya gada, Matawalle, ministan cikin gida a ma'aikatar tsaro ta Najeriya. Kamar yadda yake faruwa tsakanin gwamnan Sokoto Ahmed Aliyu da kuma tsohon gwamna Aminu Tambuwal.
Da kuma Kaduna.
Da kuma Kaduna tsakanin Malam Nasiru El Rufa'i da kuma wato Uba Sani. Domin Kaga Uba Sani, Malam Nasiru El Rufa'i ne ya yi ruwa ya yi tsaki na tabbatar da cewar an zaɓe shi a matsayin gwamnan Kaduna. To amma kaga yadda abin ta kaya. Yanzu sun zo suna rikici, ba ga maciji a tsakaninsu. To wannan shine ainihin sakamakon da 'yan Najeriya ya kamata su fahimta cewar idan an yi son zuciya a wajen zaɓe, idan an yi rashin adalci a wajen zaɓe, idan an yi zalunci a wajen zaɓe, to daga ƙarshe abin yakan dawo ya biyo baya, domin za a samu rashin jituwa tsakanin mai gida da ubangida, wanda yake ya kamata ya zama darasi ga ainihin shugabannin siyasar Najeriya, su daina siyasar son zuciya, su daina siyasar mai gida da yaron gida, su daina siyasar rashin adalci, su zo su fuskanci talaka. Ina ne talaka ya fuskanta? Me talaka yake so? Idan an ci zaɓe, me ya kamata a yi ma talaka? Shin an yi adalci ma talaka ko ba a yi mashi adalci ba? Waɗannan su ne ainihin abubuwan da shugabannin siyasar Najeriya ya kamata su runguma domin kauce ma fushin Allah da kuma yanda Allah yake aiko masu da irin wannan rikita-rikita saboda sun yi rashin adalci tun a nan duniya. Wannan shine kuma domin kauce ma irin abin da Trump yake yi yanzu. Yanzu Trump ya zama shine ɗan sandan duniya. Domin in ya ga a cikin gidanka a matsayinka na ƙasa babu adalci ko talakawa na fuskantar matsala, ya ce zai kawo hari a ƙasarka domin ya tabbatar da cewar an yi ma talakawa adalci. Kaga inda ba don karya dokar ƙasa da ƙasa ba, da wani zai iya cewa wannan mataki da Trump yake ɗauka abu ne mai fa'ida, abu ne mai kyau musamman ga talaka. Saboda talaka za a nemo masa haƙƙinsa, za a ƙwato masa haƙƙinsa, za a kawo ci gaba a ƙasa, za a kawo kuma wato zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. To amma babban matsalar ita ce, shin menene ainihin niyya da zukatan da zuciyar shi Trump akan wannan kai hari da yake?
Kusurwar da ya ɗauko dai na wannan aina shi ne ainihin abu.
Yawa, domin kaga abin da ake zargi, shi Trump yana harin Gulf of Guinea ne. Gulf of Guinea ƙasa ce inda take wuri ne da yake kwance wato saman tattalin arzikin man fetur. Kuma wannan man fetur ɗin shi ne ƙasar Amurka take da sha'awa a kai. Shi ne dalilin da yasa ake zargin Trump ya kawo hari ne domin yana so a hankali a hankali ya kasance yana ɗaya daga cikin waɗanda za su mamaye Gulf of Guinea. Kamar yadda China da wato Faransa suke ƙoƙarin ganin cewar sun samu dama ta mallakar wato tattalin arziki a nahiyar Afirka ta Yamma. Idan za ka duba za ka ga cewar ƙasashen guda uku yanzu su ne masu ƙarfin faɗa a ji a Majalisar Tsaro ta, wato Majalisar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kaga Amerika da China da Rasha, waɗannan su ne suke kan gaba-gaba wajen wasoso da kokowar tattalin arzikin nahiyoyin duniya musamman. Kuma za ka ga cewa idan ka yi bincike za ka gano cewar tsari ne da makirci irin na wannan manyan ƙasashe. Ba mamaki ganin cewar China da Rasha sun shiga Venezuela, suna so su dama yadda suke so a tattalin arzikin Venezuela, yasa shi Trump ya ce ya za a yi ya saki baki bayan Venezuela yankinsa take, ya bari Rasha da China da an nesa daga Venezuela su zo su kwashe ganima. Saboda haka ya shiga ciki, kuma shigar da ya yi ciki zai hana su su sake da yin yadda suka so da tattalin arzikin Venezuela. Kaga akwai rikici tsakanin China da Taiwan, wanda kuma ita Taiwan ƙasa ce wacce take da wato ganima ma China. Ƙasa ce wadda take tana barazana ga China. Saboda haka China tana so ta mallaki wato Taiwan domin ta tabbatar da cewa barazanar da take mata bata taso ba. Sannan kuma tattalin arzikinta Ta mallake shi. Wato sai kuma ka ɗauki Rasha da Ukraine. Rasha tana so ta ɗauke ko kuma ta mamaye ƙasar Ukraine domin faɗaɗa tattalin arzikinta da kuma rage, wato me ake kiran shi, barazanar da ita Ukraine take ma ƙasar Rasha. Saboda haka za ka ce idan ka zo nan Amerika, Amerika tana son ta mallaki Venezuela. Idan ka tafi can ƙasar gabas inda wato Rasha take, Rasha tana so ta mallaki Ukraine. Idan ka zo nan wajajen China, China tana so ta mallaki Taiwan.
Taiwan.
To dukansu su uku kuma suna so su shigo Gulf of Guinea su mallake ta. Saboda haka wato yarjejeniya ce da dubaru na makircin shugabannin ƙasashen duniya suke so su yi a nahiyar Afirka, musamman Afirka ta Yamma. Domin ba wai magana ce ta a'a bari a kawo ma ƙasar Najeriya ko Nijar ko Chadi ko kuma Kamarun sauƙi ba, a'a, magana ce ta wace ganima ƙasashen nan za su samu a wajajen wannan yanki na Afirka ta Yamma.
Wato ana fakewa dai da guzuma kenan.
A harbi karsana, ƙwarai kuwa. Wannan shine ainihin abin da waɗannan manyan ƙasashe suke yi. In ba haka ba, ai bai dace a ce an kafa wato majalisu na duniya a ce an yi musu karan tsaye. Saboda su waɗannan ƙasashe su ne suke da wato kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Haka ne, ba shakka.
Wato Amerika da China Da Rasha da Ingila Da kuma France.
da Rasha. da France. Faransa.
Waɗannan ƙasashen guda biyar su ne kujerar dindindin suke da ita a Majalisar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma suna da abin da ake ce ma veto power, wato ƙarfin faɗa a ji na yadda Majalisar Ɗinkin Duniya bata isa ta hana su yin abin da suka ga dama ba. Sannan kuma kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya bai isa ya hana su abin da suka ga dama ba. Ita ma kotun duniya bata isa ta hana su abin da suka ga dama ba. Idan ta ce su bari, in ba su da ra'ayin su bari, ba za su bari ba. Waɗannan ƙasashen Yawwa, to shine maganar.
Ta zama dai kamar magen lami kenan.
To wannan kaji yadda ainihin tsarin yake. Kuma ina ganin babban rikici ne Trump yake so ya jawo a duniya baki ɗaya. Domin idan ƙasashen duniya duk da ba su da ƙarfi suka haɗe kai, to za a samu matsala ƙwarai da gaske.
Mun so mu ɗan taɓo a rikicin likitoci, yajin aikin da suke so su shiga, to amma kuma ana nuna mun cewa lokaci yayi. Dama na ce idan mun samu dama, Allah ya ba mu dama, To amma kuma gashi lokaci ya riga ya mana halin sa.
za a taɓo wannan maudu'i. To wani lokacin insha
Insha Allah. To saboda haka kuma na so da mu taɓo magana ma Iran. Abubuwan da
Kwarai da gaske, da kuma har ita ma Iran ɗin, America ta ce za ta kai mata hari.
Yawa. To kaga duk waɗannan abubuwan mun so mu ɗan taɓo su, amma kuma lokaci ya mana halin sa. To masu kallon mu, nan za mu dakata a wannan shiri na labaran ƙarshen mako daga nan gidan Standard Voice, muryar gaskiya, da ke kawo muku shirye-shiryensu daga nan Kaduna. To a madadin shi wanda muka tattauna, wanda ya sharhi akan al'amuran yau da kullum, Malam Ibrahim Dosara, ni Musa Muhammad nake cewa mu haɗu wani lokaci.